Manyan batutuwa da Shugaba Tinubu ya taɓo a jawabinsa na ranar samun 'yancin kai karo na 64. A yayin bikin cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai, Shugaba Bola Tinubu ya yi jawabi ga al'ummar ƙasar, inda ya yaba da irin gwagwarmayar da 'yan Najeriya da dama suka fuskanta, tare da bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na shawo kan waɗannan ƙalubale ta hanyar kawo sauyi mai ɗaurewa. Shugaba Tinubu ya fara ne da cewa yana sane da irin halin tsadar rayuwa da ake ciki, ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya cewa yana jin muryoyinsu, kuma gwamnatinsa ta dukufa wajen lalubo hanyoyi da za a bi domin rage musu raɗaɗi da suke ciki. Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da haƙuri, yana mai cewa sauye-sauyen da ake ci gaba da samu sun fara bayyana. A cikin jawabin nasa ya taɓo bayanan ci gaban Najeriya tun bayan samun 'yancin kai. Shugaban ya yi tsokaci kan tafiyar Najeriya tun bayan samun 'yancin kai shekaru 64 da suka gabata. Ya bayyana irin tsayin daka da ci gaban ƙasar, inda ya jaddada yadda Najeriya ta jure rikice-rikice da dama da ka iya haddasa wargajewar wasu ƙasashe. Ya kuma ambato da rikice-rikicen siyasa da yaƙin basasar da Najeriya ta fuskanta jim kaɗan bayan samun 'yancin kai, da kuma yadda al'ummar ƙasar tun daga lokacin da suka koyi rungumar bambance-bambance da ke tsakaninsu, tare da ƙoƙarin samar da cikakken haɗin kai. A ɓangaren tsaro kuwa, Shugaba Tinubu ya bayyana samun ci gaba a yaƙi da ta'addanci da 'yan fashi da garkuwa da mutane. Ya bayyana cewa sama da kwamandojin Boko Haram 300 ne sojojin Najeriya suka kawar da su a yankin arewa maso gabas, arewa maso yamma da sauran yankuna da abin da ya shafa. Dubban mutane da rikici ya raba da muhallinsu yanzu sun koma gidajensu, kuma an samu zaman lafiya a cikin al'umma da dama, in ji shugaban Tinubu. Tinubu ya yarda da cewa duk da yake faɗan bai ƙare ba, gwamnati ta ƙudiri aniyar kawar da duk wani nau'in ta'addanci, maido da zaman lafiya da zai baiwa manoma damar komawa a yankunansu, wanda hakan zai ƙara haɓaka noma da kuma rage farashin abincin. Shugaba Tinubu ya kuma yi jawabi kan ibtila'o'in da suka faru a baya-bayan nan, musamman ma ambaliyar ruwa da ta shafi sassan ƙasar. Ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatin tarayya na goyon bayan su a lokutan buƙata, kuma ana ɗaukar matakan hana afkuwar bala'o'i a nan gaba. Waɗannan sun haɗa da gudanar da gwaje-gwaje masu inganci a kan madatsun ruwa a faɗin ƙasar domin tabbatar da tsaro da ingancinsu. Gyaran tattalin arziki da zuba jari shi ma yana cikin abin da Shugaba Tinubu ya taɓo. Shugaba Tinubu ya yi bayani kan sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatinsa ke aiwatarwa domin daidaita ƙasar da kuma bunƙasa ci gaba mai ɗorewa. Ya bayyana muhimmancin gyara kurakuran kasafin kuɗi wanda ya haifar da koma bayan tattalin arziki a halin yanzu. Shugaba Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatin ta himmatu wajen samar da kasuwanci kyauta tare da kiyaye ka'idoji. Ya ba da misali da yadda ExxonMobil ta karkata a ɓangaren man fetur a matsayin misali na samun nasarar yin gyare-gyare a harkar mai da iskar gas, wanda ake sa ran zai ƙara yawan haƙowa da kuma tasiri ga tattalin arziki. Tinubu ya kuma bayar da rahoton ci gaban da aka samu wajen kula da asusun ajiyar Najeriya da basussukan ƙasashen waje. Yake cewa gwamnati ta gaji dala biliyan 33 a asusun ƙasashen waje, kuma tun daga nan ta mayar da dala biliyan 7 da aka samu ta barauniyar hanya, yayin da ta rage yawan bashin ƙasar daga kashi 97 zuwa kashi 68. Duk da wannan ƙorafe-ƙorafe, asusun ajiyar waje ya tsaya a kan dala biliyan 37, in ji Tinubu. Tinubu kuma ya jaddada cewa waɗannan matakan kasafin kuɗi na da matuƙar muhimmanci a wajen tabbatar da ɗorewar tattalin arziki da samar da ƙarin ayyukan yi. Sannan kuma shugaban ya taɓo bayanin haɓaka noma a wani ɓangare na ƙoƙarin magance tsadar abinci. Shugaban ya yi kira ga jihohi da su sanya hannun jari a harkar noma.
Inda ya bayyana shirin noman da jihohi kamar Jigawa, Neja, Nasarawa suka runguma gadan-gadan. Tinubun ya ce gwamnatin tarayya na tallafawa waɗannan yunƙuri ta hanyar samar da taki, tarakta da sauran kayan aikin noma. Ana kuma ci gaba da aikin harhaɗa injinan gonaki, inda ake sa ran kammala aikin cikin watanni 6, in ji shugaban na Najeriya. Shugaba Tinubu ya taɓa batun wutar lantarki a Najeriya, musamman faɗaɗa iskar gas samfurin CNG a madadin man sufuri. Shugaban ya ce gwamnati na haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu don sauƙaƙe waɗannan sauyi, kuma ta himmatu don taimakawa jihohi su sami motocin CNG don jigilar jama'a mai rahusa. Sannan shugaban ya taɓo bayanin ƙarfafa matasa da samar da aikin yi. Shugaban ya ce ganin cewa sama da kaso 60 na al'ummar Najeriya matasa ne, shugaban ya bayyana shirin taron matasa na ƙasa. Wannan taro zai tattara matasa daga sassa daban-daban na ƙasar don tattaunawa kan ƙalubale kamar ilimi, aikin yi da tabbatar da zaman lafiya. Za a yi taron ne da nufin ƙarfafawa matasan gwiwa saboda su taka rawar gani wajen gina ƙasa. Har ila yau Tinubu ya ce gwamnati na aiwatar da shirye-shirye daban-daban da suka shafi matasa, ciki har da wani shiri na bunƙasa hazaƙa da nufin horar da 'yan Najeriya miliyan 3 fasahar zamani. Bugu da ƙari, asusun ba da lamuni na ilimi na Najeriya zai ba da lamuni mai arha ga ɗaliban da ke neman ilimi mai zurfi. Sa'annan shugaban ya yi kiran haɗin kai da fatan alkhairi ga makomar Najeriya. Shugaba Tinubu ya kammala jawabinsa da yin kira ga haɗin kai, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da haɗa kai domin gina ƙasa mai ƙarfi da wadata. Ya jaddada cewa duk da ƙalubale da ake fuskanta, kwanaki masu kyau na nan gaba, kuma tsayin daka na al'ummar Najeriya zai sa al'ummar ƙasar su yi nasara a cikin gwagwarmayar da suke ciki. Ya kuma ƙarfafa gwiwar kowane ɗan ƙasa da ya yi imani da yiwuwar ƙasar, yana mai cewa Najeriya za ta samar da kyakkyawar makoma nan da wasu lokuta kalilan masu zuwa. Jawabin shugaban, wanda ya taɓo nasarori da Najeriya ta samu da ƙalubale da ake fuskanta da kuma damar da za ta samu a nan gaba. Saƙon nasa na bege da roƙon 'yan Najeriya da su ci gaba da haƙuri, nasara na nan zuwa nan da lokaci kaɗan. Za mu so mu ji ra'ayinku dangane da wannan labarai da muka kawo muku na bayanin shugaban na Najeriya a ranar bikin 'yancin kan na Najeriya, inda Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. Za mu so ku faɗa mana ra'ayinku a ɓangaren comment section. Kar ku manta, wannan labarai ya zo muku ne daga tashar ku mai albarka, wato Hausa Time News. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku yi liking ɗin wannan bidiyo.